Inda san da kake yi wa ma'aiki ko san da kake yi wa Allah na gaskiya ne, to da kai wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama biyayya ko da kai wa Allah biyayya. Domin duk inda aka samu masoyi, to yana yi wa masoyinsa da'a ne. An tambayi ruwayin Abul Hasan Ahmad, Abul Hasan ibn Ahmad al-Baghdadi al-Faqih az-Zahid, an tambaye shi mecece soyayya, sai ya ce al-muwafaqatu fi jami'il ahwal. Ka dace da masoyinka a aikinsa, yinsa da barinsa, ku dace a cikin kowane yanayi, ka zanto mai biyayya da shi. Har wani yana cewa dan ya nuna tsananin soyayyarsa ga masoyiyarsa da irin gaskiyar ƙaunar da yake yi mata, ya ce walau qulti li mut muttu sam'an wa ta'atan wa qultu li da'il maut ahlan wa marhaba. Da zaki ce da ni in mutu, da zaki ce min in mutu, to zan mutu, saboda in nuna miki naji kuma na bi. Zan ce wa mai kiran mutuwa ahlan wa marhaban, maraba lale ne, a zuwa tafi da ni. Har wani yana cewa walau qulti ta'fin nari a'lamu annahu ridan laki aw mudnin min wisaliki la qaddamtu rijli nahwaha fawati'tuha ridan laki hudan minki li aw dallatan min dalaliki. Yake cewa da za ki ce da ni in sa kafata a cikin wuta, kuma na tabbatar cewa in na sa kafartawa a cikin wuta zan samu yardarki kuma za mu samu kusanci da juna. Ya ce to da na sa kafartawa a cikin wuta na taka ta, ko da shiriya ne ko da ɓata ne, da sai na yi. Wannan duka dan su fassara maka ma'anar soyayya da take cikin zuciyarsu.